الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟ تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها. Ya ba mu lafiya da dama ta sake dawowa wannan wuri saboda karanta littafin mabuwayi da kuma bayanin sa gwargwadon fahimta a wannan masallaci, a kuma cikin wannan wata mai albarka, a watan Ramadan, miladiya ta ɗan Maryam 2024. Muna dai a cikin Suratul Tahrim. A jiya mun fara aya ɗaya, biyu, sai lokaci ya halinsa muka dakata. Gashi cikin iyawar Allah mun dawo, kenan za mu tashi akan aya ta 3. Amma dai kada mu manta mana yadda za mu zauna da iyalanmu. Wato in na ce ina nufin mata, a kowane ne kai, wato za ka ɗan fuskanci wasu abubuwa tare da su, amma kada ya zamo su zamo dalilai wanda za a ci zarafin juna. Allah ya ba mu iko, kuma Allah ya sa abin da za mu karanta da inda za mu ci gaba ya zama daidai. Kuma Allah ya kare harasanmu daga faɗawa a cikin kurakurai. Na'am.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ka ambata iz asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi sirri da wani sashe daga cikin matayensa, ya ba ta labari. Wa hiya Hafsa kama sabaka. Wal hadisu huwa tahrimu Mariya. Labarin nan da Annabi ya asirta shi da wani sashe daga cikin matan shine haramta ma kansa Mariya, awul as ko kuma al'asu, wato zuma kenan. Wa qala al-Kalbi asarra ilaiha anna abaki wa aba Aisha yakunani khalifatai ala ummati min ba'di. Ɗayan shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan asiri da Hafsa a cewa mahaihinki da mahaifin Aisha za su zamo khalifa al'umma ta bayan wucewa. Mai daɗi ne a baka labarin mahaihinka zai zama wani abu. To shina da waya ka iya haƙuri baka waɗa ma wani ba a zuwa kahin abin ya tabbata. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa falamma nabba'at bihi, a lokacin da ita wato Hafsa da aka yi Annabi asirin da ita ta bayar da labari ga wata, wa azharahu Allahu alaihi, sai Allah ya bayyana ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi haka, arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Hafsa, abin da ne sirri da ke nace kake faɗa ma kowa, ke faɗi, ke faɗi kaza. Wa arada an ba'd, sai ya kauda kai daga bayyana mata sauran. Falamma nabba'aha bihi, a lokacin da ya bata labarin a yayi asiri da ita ya faɗa mata, ya ce kake faɗi, sai ya dawo ya faɗa mata ce to ke faɗi. Madadinta ta yi shiru, sai ta ce to kai ya faɗa ma, kai kuwa ya faɗa ma. To kaga ashe wannan abin tsarin magana ne na tun azal, haka ɗan adam yake. A hannu yanzu muna da irin wannan ɗabi'u. A ƙala nabba'ani al-alimul khabir, ha wanda ya bani labari shine masanin labari. Allah ya bani labari masani ga abin da ke yi. Akhbarani bihi Allahu alladhi la takhfa alayhi khafiya. Allah ɗin nan da ba abin da ke ɓoyuwa gare shi, shi ya bani labarin cewa ke yi.
Sai mi gaba.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Allah zahir. A shi yasa wato kowane mutum dai abin da ake buƙata gare shi ya ji tsoron Allah. Ka bar ma Allah komai. Wallahi in ka riƙe Allah, Allah shi zai ma faɗa baka san yana yi ba. Kai dai zan mai gaskiya a cikin dukkan al'amarinka, riƙe Allah dai kuma ka dogara gare shi, shi zai ma faɗa faɗan da kai baka yawa kanka shi. To yanzu Hafsa ta ba da bayani. Yanzu tun da sirri annabi da ita faɗi ta yi laifi. Shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa in ta tuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. In dai kun tuba da ke da wadda ke faɗa ma, wato ma'ana da Aisha da ita Hafsa din. Aisha ɗaya Abubakar Siddiq ce radiyallahu anhu, a Hafsa ɗaya Umar ce, Umar bin al-Khattab. Uwayensu manya ne, kuma ga annabi na auren su. Ai in tatuba ila Allah faqad malat qulubukuma ila at-taubati min at-tazahir ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. A kun da laifi kuma zukatanku sun karkata ga son ku yi abin da kun kai ga annabi sallallahu alaihi wasallam. A in kun tuba ma Allah, Allah zai amshi tubarku. Wa in tazahara alaihi, in kuma kun yi mashi, kun haɗa ƙarhi da ƙarfe tsakaninku saboda ku taimaka ma juna a kan shi na sai ya yi wani abin da bai so ya yi ba, to ku sani ba za ku cuce shi ba. Fa inna Allah huwa maulahu, Allah shine majibincinsa, shi ke taimaka masa. Wa Jibrilu, haka nan da Jibril, mala'ika Jibril kenan, wa salihul mu'minin, da kuma managartan bayan nan masu imani. Fa inna Allah yatubu yatawalla nasrahu, Allah zai jibinci taimako ne. Wa kadhalika Jibril wa man salaha min ibadihi almu'minin, da kuma waɗanda yake managarta daga cikin bayansa masu imani. Sai buga misali ce ka Abi Bakar wa Umar, ko ku ba ku taimake shi ba, to uwayenku za su taimaka mai. A falan ya adama nasiran yansuruhu, shi dai ba zai rasa wanda zai taimake shi ba. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, sannan kuma bayan taimakon Allah da mala'ika Jibril da waɗannan bayan nagartattu Abubakar da Umar, ga kuma mala'iku su ma mataimaka ne ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A awanun yuzahiruna, mataimaka ne da za su taimaka mai. Saboda haka ku dai dawo ku tuba abin da kun kai na watsa sirrin annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kishi. To suna su farin kishi ne, ba baki ba, ba baki ba ne irin naki.
A nasu fari ne. To amma dai lalle akwai shi, kowace mace ba za ta kakkaɓe da gare, sai dai akwai masu baƙin kishi, akwai masu wari. To suna su fari na, masha Allah, Allah ya yarda da su. Saboda haka wato ku dai aje hankalinku kwance, ba a yi ma annabi abin da kun kame sallallahu alaihi wasallam, ba ma annabi tawaye, ba a haɗe mai kai don biyan wata buƙata. Allah ba zai yarda ba, bai bari. To ku shiga taitayenku, ku tuba, shi ya yi alheri gare ku. In kuma ba ku yi ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mai:
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan minkun muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidat sa'ihatin thayyibatin wa abkara. Abin da ke yiwa ne Ubangijin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam in tsallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna, in ya sake ku, to Allah zai canza mai da wasu mataye khairan min kunna, waɗanda sun hiku alheri. Ka dubi yadda Allah yake musu faɗa. Allah ya baiwa maɗaukaki, ya baiwa annabi ne labari game da abin da zai yi in ta kasance da matayen. Allah ya gwada musu cewa shi mai iko ne kuma ya san komai. Sai ya canza mai da wasu mataye sun yi ku alheri, muslimatin, musulmai ne, mu'minatin, masu imani, ƙa'imatin bi fara'idil islam, waɗanda za su yi tsaye duk abin da Allah ya wajabta za su riƙe shi, musaddiqatin billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli, kuma masu imani ne, masu gaskatawa da Allah da mala'iku ne da littafansa da manzannin da ya aiko. Qanitat, kuma masu ɗa'a ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma manzonai. Ta'ibat, kuma masu yawan tuba ne da komawa ga Allah saboda ya gafarta musu zunubansu. Abidat, kuma masu ƙasƙantar da kai ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala ubangijinsu. Sa'ihat, kuma masu azumi ne, suna azumi. Tayyibat, kuma gwabraye ne, wa abkaran, da 'yan mata waɗanda sun ka taɓa aure da kuma waɗanda ba su taɓa aure ba. Me yasa a Hafsa bazawara ta, kayan annabi ya aure ta, ta yi aure wani wuri. Aisha budurwa ya aure ta, budurwa ya aure ta. To don haka in takamakku ku kamar yadda kuke, to irin su Allah zai bashi, ya bashi zawarawa daga cikin matayen, ya canza musu, ya kuma ya canza mai da kuma budare, in shi kuka takama. A wannan wato Allah yana razanar da su waɗannan matan na annabi don su shiga taitayinsu. To da yake su masu ɗa'a ne ga Allah, masu ladabi ne, illa wani abu ne da Allah ya hukunta zai zamo don ya zamo wa'azi gare mu, mu al'umma ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Suka kuma tuban, suka nemi gafara ubangijinsu, kuma ya gafarta musu, aka wuce wurin. Annabi dama ɗabi'unsa da halayensa babu tsauri da sai na gani a cikinsu. A mutum ne da Allah ya ƙera shi mai taushin hali ne da tausayawa ga ainihin al'umma ta. Don haka wannan abin shi ma ya yahe shi, aka zo aka ci gaba da zama babu matsala. Saboda haka duk wanda yake zaune tare da iyalinsa dole sai ya yi haƙuri. Sai ka ji ka kau da kai, sai ka ji baka ji ba, sai ka gani baka gani ba. Za a yi duk da kake, akwai wani lokaci da zai zo mata ta ɓata mare, ka kasa jin daɗi. A sanadiyar wannan abin da ya faru fa, kamar inda yake a waɗansu tafsirai kamar na Imamun Kurtabi ya kawo wannan bani, Hafsa annabi ya saka, amma Allah Tabaraka wa ta'ala yasa aka dawo da ita, har ana ce mata hiya sawwama qawwama, ai mai yawan azumi ce Hafsa, kuma tana tsayuwar dare, wato tana riƙe da ibada. Don haka shi yasa Allah cikin siffofin waɗanda ya ce zai bashi sama da su ya kawo wannan sa'ihat, masu yawan azumi ne, abidat, masu ƙasƙantar da kai ne da ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ta huskar ibada, ta huskar riƙon addini, da kuma matsayi na zawarci da kuma 'yan matanci. Duk Allah ya kawo wannan, yasa sun yi ladabi kuma sun koma ga Allah, kuma Allah ya karɓi bayansa. Dama duka waɗannan abubuwa mu ake wa don mu yi koyi da ainihin ma'amala Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da matayensa, mu yi koyi da gidan Annabi da zamantakewa da iyali, saboda addinin Musulunci bai bar komi ba, ba abin da ya bari, sai dai abin da ilimin ya takaitas baka sani ba shine kawai. Duk yadda za mu zauna lahiya da mu da abokan zamanmu, Allah ya share mana hanya, ya yi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar aikace da magance, ya haɗu ga za mu yi, kuma ya aikata wadda za mu yi, ya rage namu. Allah ya ba mu kiyayewa da bibiya da koyi da annabin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mana. Saboda haka Allah bai tsaya a nan bai ci gaba yana kira ga masu imani.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah.
Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa: Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, qu anfusakum, ku kare kawunanku, ay hafizu alaiha bi fi'li ma amarakum wa tarki ma nahakum anhu. Ku kare kanku, ku kiyaye kanku da aikata abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore ku ku aikata, da barin abin da Allah ya hana ku ku aikata. Ita ce kariyar. Ba wani gini za ka yi ka shige ba, ba wani abu za ka ɗauko ba ka kare. A'a, kariya shine bin umarnin Allah ga abin da ya ce a yi gwargwaron hali, da kuma nisantar abin da Allah ya ce a nisanta. A ku mazaje, ku mazajen mata, kuwa kanku na farko takwan, wa ahlikum, da kuma iyalanku, naran, daga wata irin wuta, bi amrihim bi da'atillahi wa nahyihim an ma'asihi. Yadda za ku kare su daga irin wannan wuta shine ku hore su da yi ma Allah da'a. Kana zaune tare da iyalinka, ka faɗa musu su ji tsoron Allah. In baka da lokaci ko ilimi baka da shi da za ka yi wannan aiki, kai su makaranta inda ka yarda don a koya musu, a rage maka wannan aiki. Kai ko ka je ka yi ta kanka, kai ma ka je, don kai an ka fara ambato, sannan aka kawo su, su ne na biyu, daga kanka sai su. Wannan wuta da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka kare kanka da ina iyalanka da gare ta, ba irin wutar duniya ce ba wadda aka sama haki da itace da me da duwatsu tana ci, ba irin ta bace. Yan ce ana sa mata duwatsu, ai kaga akwai kol ya yi kama da dutse, a aza mai wuta ya ci a nan duniya. To wutar lahira ba irin ta bace. Abinda an makamasayyanta annasu wal hijara, su ne mutane da duwar wasu. Naran azima tatawaqqadu bin nasu wa bil hijara kama yatawaqqadu ghayraha bil hatab. Ita waccan wuta ta lahira tana cin mutane ne ta kace, su ne itacenta da duwar wasu, irin gaggan duwatsun nan da kake gani, to su ne aka samu tana ci. Ba irin wutar duniya ce ba da aka ɗauko itace busashi da wane ne ai ta tura mata, ba irin ta bace. Saboda haka ka kiyaye kanka daga wannan wuta. Kiyayewa kan kuma an faɗa ma, za ka bi umarnin Allah ne, abin da ya ce a yi ka yi, wanda an ka ce ka bari ka bari. Su ma matayenka ko matanka ko matarka za ka koya musu wannan, su san Allah, su yi da'a, su ji tsoron Allah, su yi mai da'a. Kada ya zama don son da aka yi mata ko son da aka yi musu, suna da dama su yi aikin da duk sun ga dama. Kana ji kana gani ka ƙyale su, saboda kana son su garan su hibaci. In ka yi haka, to ka cuci kanka ne kuma ka cuce su. Qala Ibnu Jarir: fa alaina an nata'allama auladana ad-din wal khair wa ma la yastaghni anhu min al-adab. Wajibinmu ne mu sanar da 'ya'yayenmu addini, mu koyar da su addini, mu kai su a makaranta in shagulgulla sun yi mana yawa. Duk abin da an ka ce ai dangane da haka, mu yi iyakan namu ƙoƙari su san Allah, su san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da matsayinsa, su san girman ku ko uwayensu, su san kowa da matsayi ne, sannan da ladubba Da lalle babu wani ɗa da ya kamata a ce ya rasa su. To irin waɗannan ladubban a koyar da yaran su tun suna tasawa har su kai su girma, ko da suka tashi sun zama masu tarbiyya, sun san girman Allah, sun san girman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun san girman uwayensu, sun san girman abokan uwayensu, sun san na danginsu gehen uwa da uba, suna girmama abin da ya kamata su girmama, babu wulaƙanci da ramin mutane tare da su. A koya musu waɗannan ladubba, suna daga cikin abin da in sun ka haɗu sai a ce to yaro na da tarbiyya, ko a tarbiyyantar da yaro. Wannan su ne tarbiyya. Idan ka yi haka, ka kare kanka, ka kare iyalanka, matanka da 'ya'ya. Amma babu ruwanka, kai ba ruwanka da kanka, matanka haka nan, 'ya'yanka haka nan, illa kawai ai ta watan ga area a rego na a rego can, ɗiya ga sunan kamar ɗiyan kaji sake, uwaye sun ƙyale su, ba a yi musu magana komi, ba su karatun gabas, ba su na yamma, ga sunan kana ta yin wannan, babu ruwanka. Kana tsammani cewa a baka da magana, ka ce a ai kai ga kanan baka da hali kaza kaza. A to akwai sanda za ka yi hali, don waɗannan mata da 'ya'yan sun ka lalace, kai Allah zai tambaye ka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku uwaye da majibinta al'amurra, abin da an ka jibinta muku kula da shi, to za a tambaye ku shi. Ya an ka yi matanka ka zauna da su har kuka samu zuri'a mai yawa, baka kula da su ba? Yanzu kai zai yiwu in an ka ce a baka, idan kiyama ta tsaya an ka tasowa, a ce yanzu duk kayi ayyuka na kware, komi da komi Allah ya amsa, kai ka tai aljanna, matarka da 'ya'yanka da sun ka zauna a duniya su ku a kora su su yi wuta. Ya an ka ce kai wannan alƙalanci, ya za ka yi? Saboda haka sai ka tsaya ka jajirce. Wata rana ka shiga cikin damuwa, ka ɗauka komi kana biya na yaronka ko yaranka, komi duk tanadin da ya kamata ka aji, musamman ɗan kabu-kabu daga ɗaukar su yana kai su makaranta a lokacin da ya da dawowa. Ko da kaka asahawa kawai sai haga ashe uwarsu wato babu ruwanta. Daidai lokacin da za a makaranta sannan taka aikin su wurin niƙa, daidai lokacin da za a tai makaranta sannan ta kasa su wani aiki. Ko ga suna suna tawargi, babu abin da ya sha mata kai, baka sani ba. Sai daga baya ka tantance, to gwada mata kurakuranta, ko gwada mata girman wannan kure, kuma ka nemi ta gyara shi. Ba wai bugu aka yi ba, ba a bugu, bugu lokaci gare. Ba koyaushe ne mutum ga heriya ba shi ta tiƙar mata da 'ya'ya. A'a, bugu wato shina da lokaci da za a yi shi. Kahin ta kai can, to sai an bi wasu matakai tukuna. Don haka yaro bugu ƙiriri ce yaro ya kai, zai tware shi ya zama ma bugun dai shine magana ƙarshe, sai zai ya kai inda bai jin tsoron. Saboda koyaushe abu bugu ne aka yi, bugu ne aka yi, ya riga ya saba. To ba a yin wannan. Don haka tarbiyya lalle nauyinta yana kan uwaye, da uwaye maza da uwaye mata, amma yana da kyau da ƙarfi da yawa, kaso mai yawa yana akan mata. Saboda haka mata ku yi haƙuri. Na bismillah. Na'am. A makamasan ita wannan wuta su ne mutane da duwar wasu. Alaiha mala'ikatun gilas, Akan wannan wuta akwai mala'iku masu kaushi, babu tausayawa gare su, ba su in ka yi ta cewa su sassauta ba su don ba kai kasa su ba. In ka ce su bari su tausaya ma, ba su tausaya ma don ba kai kasa su ba. Su ko Allah ya ba da shaida a kansu, la ya'suna Allah ma amarahu, ba su saba ma Allah ga umarnin da ya ba su. An wakilta su, su yi ta baka kashi, su yi ta baku kashi, su yi ta bugu. To in ko a'a za ka zama babu ruwansu, wannan aiki da Allah ya ce shi za su. La ya'suna Allah ma amarahu, ba su saba ma Allah ga umarnin da ya ba su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da an ka hore su da shi, suna aikata abin da Allah ya ce su yi ne. Saboda haka tun yanzu da kake ji da hankalinka kana da dama, to ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar tun ba ta gushe ba, tun ba ta dame ba. Ka yi iyakan naka ƙoƙari. In ka yi da gaske, Allah ya sani. Abin da ya fi ƙarfinka ka koma ka yi addu'a, Allah ya kama ma. Amma waɗannan 'ya'ya da muke gani, wato ni'ima ce, sai ka bi da su, ka yi amfani da ni'ima yadda ta dace, sannan za ta amfane ka. Kuma 'ya'ya ba abin da ake wasa da su ba ne, alheri ne mai yawa Allah ya bayar, ni'ima ce daga cikin ni'imomi. Saboda haka a yi amfani da wannan ni'ima a taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam samun al'umma ta gari. Ku yi aure, ku ayayyafa. Ni mai alfahari ne ga al'ummomi da sun ka gabace ni da yawanku. To ba yawan buwa ba, a yawan na ƙwarai ake magana. Mai hannun yawan buwa? A na ƙwarai ake ne, yaran masu kirki, masu tarbiyya, uwaye sun rene su. To irin wannan uwayen su ne za su amfana da irin waɗannan 'ya'ya a watan wata rana. Kamar yadda hadisi ya tabbata cewa da ɗan adam ya bar duniya, aikinsa gaba ɗaya ya tsaya, sai hanyoyi guda uku. Daga cikin hanyoyin nan guda uku akwai ta 'ya'ya. Ta farko, sadaka mai gudana. Iza mata al-insanu inqata'a min amalihi illa min thalathin: sadaqatin jariya, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu. Hanyoyi guda, duk mutum ya ƙare zaman duniya ya mutu, to babu wani sauran aiki na alheri da zai koma samu sai ta hanyoyi guda uku. Sadaka mai gudana, ya gina masallaci ko ya gina makaranta ko ya yi wata hidima, ma damar wannan abin yana nan ana amfana da shi, ko baya a duniya sai Allah ya kai lada a cikin asusunsa na alkhairi. Za a yi ta aje mai. Ya gina rijiya, mutane na shan ruwa, ko ya yi bohol, an jena, an ɗiba, ana ta sa mutane suna ta shan ruwa. Wani wuri ya dame su, inda mana ta yi suna samun matsala, ya gina kwalbati ko ya cike shi don ruwa su ba tsaya, mutane su biyo da daɗi. Ma dama wannan abin yana nan, zai ci gaba da samun amfani da gare shi. A na farko kenan. Ko kuma ya karatu kuma ya karantas, ya koyar da al'umma, shina da darasi can, shina da darasi can, shina da darasi can, ana zuwa ana ta ɗibar ilimi. In ya zo can, ya zo can, shina ta koyar da al'umma, shina koya musu addini, shina koya musu sunna, shina koya musu alƙur'ani. To ko baya a duniya, wannan almajiran da ya ilmantas da waɗanda sun ka ilmantas, haka dai ai ta tahiya, kullum zai mori wannan ilimin nashi ta wannan hanya ya karantas. Almajiran suna ta mai addu'a, ga addu'a ga aikin da suke yi. Na uku shine ko ɗa da ka samu nagari wanda ka tsaya da tarbiyyar shi ko tarbiyyarsu, Allah ya kama ma sun zama na kirki. Duk sadda sun kai aiki, za ka samu wani abu cikin aikin. Duk sadda sun kai aikin alheri, to da kai ciki, kamar kai ka yi shi. Saboda haka, wato ashe tsayawa ga nacewa da tsayawa tsayin daka ka tarbiyyanci iyalinka, wannan wajibinka ne. In ka yi saku-saku, to al'amari zai zo ya lalace. Abin da ya sa ni tsaya a nan, saboda in mun ka dubi yanayin da muke rayuwa a yanzu, babu shakka muna cikin jarabawa. Ka dubi 'ya'ya da suke ma uwaye, ka dubi yadda 'ya'ya uwaye sun ka bar ɗiya sake kamar ɗiyan dabbobi, babu ruwansu da su. Wasu ma ba su ko su ai ma ɗiyansu magana, ko magana ba su, sun an samu 'ya'yansu ido, 'ya'ya sun lalace. Kowane da ɗan ƙarhe shina ta ja, shi ja shi hau kowace bola. Duk majalisar shaiɗannu, kangararrun shaiɗannun aljannu, 'ya'yansu bisa gare ta suka bi dare da rana. Babu makaranta. Anya, to mu tashi mu gyara. Shi yasa ake faɗa mana wannan abu, mu kare kanmu, mu kare kan iyalanmu daga wuta. Wanda ya yi hasara ta kai hasara shine wanda ya rasa kansa, ya rasa iyalansa gaba ɗaya. To wannan hasara ce mabayyaniya. Allah ya raba mu da hasara. Allah ya kama mana.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Na'am, Allah ya ci gaba yana cewa, ya ayyuhal ladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ya ku waɗanda sun ka kafirta, la ta'tadhiru al-yawm, kar ku duk kawo wani uzuri. Yuqalu lahum hadha al-qawl, za a faɗa musu wannan magana, la ta'tadhiru al-yawm inda idkhalihim an-nar, nan da za a shigar da su wuta, duk abin da za su faɗi ba a sauraren su. Saboda an ba su dama a duniya, ai an ce su yi, an kuma haɗa musu yadda za su yi, amma suka ƙi. Ta'ayisan lahum wa qat'an li atma'ihim, ana faɗa musu haka don a yanke ƙamnarsu ga samun sauƙi, a yanke ƙamnarsu da tsammanin samun wato wani jin kai ko wata rahama. Sai a gaya musu, innama tujzuna ma kuntum ta'malu, kadai ana muku sakayya da abin da kun kai ne. Duk sakamakon ga da kun gani, ku kun kai shi na ayyuka a nan rayuwar duniya. Ku ba ku karatu, babu ruwanku da iyalanku sai karatu. To ya za a kare haka? Kai ba kai ba, baka bari a je a yi ba, to ya kake so a yi? Kuma an yi ta yi wa'azi ana tunatarwa, to ya za a yi? Haka ka ƙyale sun ka wagare, sun ka lalace. To kuma ga ku a gaban Allah ba a gyara komai ba. Ba daidai ba ne, mu tashi mu falka. In ka bar komi ya lalace gaba ɗaya, to kana cikin waɗanda za a kira da irin wannan kira. To wannan kira ko duk wanda an kawa shi a ranar alkiyama, to ta ɓaci. Allah ya kare mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba tatacciya, tuba ta gaskiya, tuba tsintsa. Wahiyar nadamu bil qalb, shine kana cikin laihuka sai ka ji wa'azi, sai ka yi nadama. Zuciyarka ta yi nadama, ta kariya alama madamina zunub, bisa ga abin da ta gabatar na zunubai tun da daɗewa. Ila baka taɓa sanin cewa wannan cewa wajibi ne kai ka tashi ka kare kanka ta hanyar yin karatu da bin umarnin da Allah ya ce ka yi da kuma barin abin da Allah ya ce ka yi. Duk baka san su, ka ɗauka babu komai. Yau sai ka ji wa'azi, ga matayenka ba abin da sun ka rasa, Allah ya hore ma, ga sunan wata ko arwalla ba ta iya ba, wata san ba ta san menene hukuncin azumi ba dangane da al'ada, ba ta san me a hukuncin sallah ba dangane da al'ada, ba ta san menene hukunci ba na addinin ta dangane da aikin hajji, ba ta sani ba. Ga ta nan ana ta rayuwa, ana ta ayayyawa, illa kowa abin da ya ga dama shi ya kai. Duk baka san cewa wannan matsala ba ne kanka. Sai ka ji wa'azi gaba ɗaya, sai ka sabko ‘ya'yanka babu ruwansu, babu ruwanka. In ka shiga ka tafi, sai ka yi kwana da kwanaki baka gida. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne fa. Mutum ya bar wani hitin shi wata 2, wani wata 3, wani wata 4, wani shekara 4 shi kai ya bar mata fa. Shekara 4 ba ta gane ba, sai ga waya. La hawla wala quwwata illa billah. To irin wannan mi zai karsuwa a cikin zuri'a ce? Mi zai cewa? Komi na nan na ta gudana lalace. To ana cikin hakan kuma har sai mutuwa ta zo. To kaga al'amari duk ya lalace ke. To duk baka san cewa waɗannan abubuwa akwai wata rana za a tambaye ka. Duk baka san haka ba, sai ka ji wa'azi, sai ka dawo ka gyara, kuma ka ɗauki mataki lalle yanzu kam Allah ya fahimta shi ka za a gyara. Kuma kai ta nadama abin da duk shekarun da an kai, ashe haka abu yake, ka ashe na tara aiki. Sai ka tuba ka gyara. A wal istighfar bil lisani, kuma kai ta istighfari duk da kan motsa, kai istighfari, da mai lokaci da wanda bai da lokaci, da mai lokaci da marar lokaci, kai ta yi. Wal iqla bil badan, in abin da ka fada kana yi, kai ne in ka tahi wurin ta sai ka shekara guda baka gida. To yanzu ka dawo ka gane cewa wannan akwai matsala, kana jefa iyalanka a cikin wani yanayi. Sai ka dawo yanzu in ka tahi, in ka daɗe wata guda, wata 2, 3, na 4 ka dawo gida, ka yi wata 1 ko 2 sannan ka koma. Kaga ka bar wannan ɗabi'a da hake. A wal azma ala Allah ya uda, kuma zuciyarka ta ɗauri cewa kai kan ba za ka koma haka ba. Irin wannan tuba tsabtatacce da Allah tabaraka wa ta'ala yake kiran masu imani su yi, mai ahadari ma a cikin ahadari ya kira shi. Mutum ya tuba daga cikin abubuwan da suke wajibai a kansa shine ya tuba.
A lokacin da yake cikin saba ma Allah, kuma ya niyyar ba zai koma ga wannan laihi ba, in ko shekara nawa sun ka rage na rayuwa ce. Sannan a same shi da nadama, ita ma nadama tuba ne, ya yi nadama abin da ya gabata, ya gyara kuma ba zai ƙara ba. Irin wannan tuba ita ce taubatun nasuha. Tuba ce wadda yake tsabtatacciya, tatacciya, tuba ta gaskiya. Wanda duk ya samu ya yi haka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce zai sa shi ko zai sa su a cikin wato bayansa da zai karkare mu miyagun ayyukansu, ya shigar da su a cikin aljannar da ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. Ranan da Allah baya kumyata annabin nan nashi da waɗanda suka yi imani tare da shi. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a. Ranan da Allah ba zai kumyata annabi ba da waɗanda sun kai imani tare da shi. Nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Haskensu yana tahiya ta gabansu da kuma damansu, yana taya hagu da dama a lokacin da za su hau sirati, kamar yadda Allah ya tabbatar da shi a Suratul Hadid, ina jin aya ta 12 har zuwa abin da ya kai ta 15. To su haskensu zai ci gaba har sai sun ƙetare. Ya ƙulu daga abin da suke cewa, don har yanzu su suna ganin suna tare da Allah. Rabbana, ya Ubangijinmu, atimim lana nurana, ka cika muna haskenmu, wa gafir lana, kuma ka gafarta muna, innaka ala kulli shay'in qadir, kai mai iko ne akan komai. Kamar yadda munafukai sai sun hau suna bisa siradi, sai a cire haskensu, a dushe hasken, sai a bar su cikin duhu. To wannan abin shi suke ta addu'a kas su ci karo da to wannan aiki na munafukai ne. To ai shine can cikin Suratul Hadid din, su munafukan suke dan cewa don Allah ya dan dakata musu. Unzurna naqtabis min nurikum, ku dan saurara, ku dan dakata, mu ma mu dan kyafato daga hasken ku, mu dan samu wani abu, mu dosano daga hasken ku don mu ƙetare. Ha, masu imani ce kai, ku ai kun baro haske, ai haske a duniya ake samu ne, haske a duniya aka samu ne. Ka yi imani, ka yi ayyuka na ƙwarai, ka bi umarnin Allah, ka bi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana iyakar tukurunka, ai can ne haske yake. To ku munafuci kun kai, kun to kuna bayyanar da zahiri cewa ku na Allah ne, ashe a can cikin cikin ku, wato ashe ku miyagu ne, kafirci ko ka kudurce da shirka da ta'addanci. Saboda haka hasken kun bar shi a baya, mu kan ba ruwanmu da ku. Suna cikin wannan sabbatu sai a sa wata katanga tsakaninsu da can ciki inda masu imani suke, wato kamar AC ne. Kaga za a sako ta nan waje baya, sai aka tana heso zahi, amma wanda a can cikin ɗaki shi sanyi yake ji. Shi kenan an sha makanci. A can ciki inda masu imani suke da daɗi, nan inda suke waje zafi, an rabu da nan. Saboda haka munafuci bai da kyau. Kuma in ka gane ka Allah ya taimake ka ka shirya, to yi ta addu'a Allah ya shirya da kakka sakankance ka saki kana takama, a yi ta addu'a. Har yanzu akwai sauran tafiya. Allah ka ganar da mu gaskiya, ka ba mu ikon riƙonta da biyayya ga gaskiya. Allah ka gwada muna ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Ya Allah ka raya muna musulmi, muna da imani, kuma ka amshe mu a haka, kuma ka tayar da mu a haka. Allah muna roƙonka Duk wasu kurakurai da mun kai, Allah kai ne mai gafara, Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗi ya zamo daidai daga inda muka fara zuwa nan, haka Allah ya so, Allah ya mana sakamako da aljanna firdaus. Abinda mun ka faɗi da kurakurai a ciki, Allah ya mana gafara. A nan za.